Rukunin ƙananan masana'antu na Dakata wani ɓangare ne da ke samarwa da miliyoyin al'umma ayyukan yi ta fannoni daban-daban. Haka kuma gurin ya haɗa da nau'ikan sana'o'i daban-daban kamar irin su sarrafa leda zuwa roba, man gyaɗa da dai sauransu. Wanda kuma mafi akasari suna amfani ne da hasken wutar lantarki.
Ana hada-hada, ana samar da aikace-aikace da aikin yi da matasa da ake ɗiba ta kowane ɓangare a wannan masana'antu. Aƙalla a kasara na da masana'antar nan tana da matasa zunzurutu, mata da maza matasa. In aka ce matasa daga 35 abin da yau ƙasa, sama da miliyan 1.500. Muna kuma da waɗanda suke daga 50 zuwa ƙasa sama da 300,000, kuma muna da dattawa kusan 200,000. In kika haɗa jimla, kusan zan iya cewa miliyan 2 kenan wanda ake siye da siyarwa, ma'ana ake sarrafa abubuwa na ƙananun masana'antu ake fitar da su waje a nan. So alhamdulillah, na ji daɗi da na samu wannan abu na kuma an ba da haɗin kai sosai da na zo. Kuma musamman ma babban achievement ɗin da na yi shine a ofis da na samar, ma'ana ofis na waɗannan rukunin waɗannan masana'antu da ciyamomin nan gaba ɗaya. Na samu da ofis wanda a nan ne za mu zauna, za mu yi meeting, za mu yi komai a wajen. Dai tabbas, kamar da na gaya miki, kowane ɓangare akwai ciyamominsu, kuma sun yi ƙoƙari sosai wajen samun mu da kansu tsaro. Hasali ma, saboda tsabar sana'a da ake yi a wannan masana'antun, akwai anguwanni kuma makusantansu irin su Sauna, irin su Zango, irin su Rangaza, irin su Dakata, irin su Kawaji, Tudun Murtala, duka matasansu za ki same su suna shigowa wannan rukunin kamfanonuwan, suna yin aikace-aikace a wajen. Saboda haka irin wannan faɗe-faɗen daba ko kwace-kwacen waya da sauransu, waɗannan masana'antu duk ba a samun sa a ciki.
Alhamdulillahi, ita dai Kwalema za ka iya cewa cibiya ce ta kasuwa ta Najeriya gaba ɗaya, saboda ita Kwalema ita ce cibiyar kasuwanci na scrap ɗin roba tare da leda da su pipe da sauransu. Duka Kwalema ta haɗa wannan. Ita ce dukkan wani wanda ka sani gidan roba ko leda, to Kwalema ita ce ta haifi wannan gidan.
In aka yi maganar ci gaba, zan iya cewa nasarar da aka samu bata wuce a ɗorewar kamfanin nukan ba. Kusan kamar shekaru 10 ko shekaru 10 da suka wuce a kamfanin nan suka wanzu, ko in ce suka yi existing, ma'ana aka samar da su, wanda kafin wannan lokacin wurin gona ce ko kuma in ce kangwaye ne, amma aka samar da su. Kuma Allah da ikonsa, mutanen karamar hukumar Nasarawa da ke nan jihar Kano, da mutanen da ke karamar hukumar Ungogo, da mutanen da ke karamar hukumar Gezawa, wasu ma har daga karamar hukumar Fagge, karamar hukumar Birni, wasu ma har daga Dawakin Tofa, duk sukan zo su ci abinci ta hanyar mallakar wurare su yi matsar gyada ko su sa injin da zai musu ayyukan roba, ko kuma su zo a matsayinsu na ma'aikata. Wannan shine irin nasarorin da aka samu tun kamar shekara 15, 16, 18 da suka wuce zuwa yanzu.
To sai dai waɗannan masana'antu na barazanar daina gudanar da ayyukansu sakamakon ƙara kuɗin wutar lantarki da hukumar KEDCO ta yi, wanda kuma hakan zai sa dubban al'umma su rasa ayyukan yi. Shin ko
Wallahi hajiya, za ki ga muna daji an ki shigo nan gidan, za ki gan shi ko ina a cike yake da kaya da ma'aikata. Akalla na da ma'aikata sun kai kamar mutum 50 ko 60 wanda suke cin abinci kullum, domin ina aiki ne morning and night. Akwai masu morning, akwai night, akwai masu tsintar leda za su shanya ta bushe, akwai wanda za su shigo da ita. Akwai sun mana ƙarin kuɗin wuta. Wuta da muna biyan 80 naira, in ta koma 235 naira. To mun yi lissafi, 80 naira ma a da sai kai aikin ka ga kuɗin wani lokacin abin da ka samu duk ka ɗiba ka basu. To yanzu kuma an double an ta koma times 3. To muna ta tunanin ya za mu yadda za mu yi sourcing ɗin wannan kuɗin wutan mu biya. Mun tuntuɓi abokan harka wanda muke kai wa kayan, kowa kayan magana ya ƙara ma price, kowa ya tsaya ya cike, because kwarori ne suna da kaya a ƙasa. To dole gaskiya za mu tsaya daga from now to kowane irin lokaci za mu iya rufe kamfani gaskiya, mu haƙura mu ga abin da Allah zai yi.
Ta kai da jallin wasu ma'ana sun fara rufewa saboda wannan kuɗin wutar. Mutum in bai sa ya nutsu ba, shi wata ya gara an kama maka bil, wallahi ba za ka iya biya ba. Wannan shine kalubalen da muke fuskanta yanzu. Gaskiya wutar NEPA ya yi mana yawa, kuɗin ya yi yawa.
Muna kira da gwamnati ta duba halin da mutane suke a ciki a yanzu. A yanzu ko da kana da aikin yin, abin da kake samu yawanci ba lallai ya riƙe ka ba. Ko bari a ce an waye gari gurin da kake zuwa kana fitowa gurin neman abinci ka ce a rufe wannan gurin, ina za ka sa kanka?
Yanzu dai su ne kan gaba gaskiya game da wutan NEPA ta wannan ɗinmu sosai, don da daman kamfaninnuwa akwai wanda suke kakkaryewa ma dalilin wannan wutan NEPA. To muna dai neman tallafi na ɗauki ya za a magance wannan matsala da muke tattare da ita yanzu.
Samu dama muna yin recycling, kuma muna sa rai insha Allah zuwa gaba ma za mu iya samu ya zamanto cewa muna yin production. Menene production? Za mu iya kera ko wani faka ko wani bucket ko wani abu. Alhamdulillah, yanzu dai muna kan wannan system ɗin, sai dai kuma yanzu mun yi karo da wasu ƙalubale da muna tafiya ana riƙe mana ƙafafu. Menene muna tafiya ana riƙe mana ƙafafu? Da gaba ɗaya unit ɗin da muke biya muna iya biyan shi a daɗin rai, bai wuce naira 75 ba. To yanzu ana maganar unit, wani wurin ka ji an ce 200 da wani abu. To ka samu doubling, doubling ɗin ma ya wuce doubling, saboda in kika lissafa 72 kika haɗa da 210 da 20, ai doubling ɗin ya wuce. Shi yasa za ki ga ana ta kuka, kaya yana ƙaruwa. To ni ina ƙalubalantar cewa gwamnati ta tsaya ta duba duk wahalar nan da ake yi, al'ummata ne suke yin wahala, kuma gwamnatin nan ita ce take sa al'umma a cikin matsala. Menene al'umma a cikin matsala? Duk inda aka ce kamfanonuwa ana rufe su, me zai faru? Kowa ya san me zai faru. Duk wanda ya san rukunin Dakata gaba ɗaya, wasu ma daga garuruwa suka tsina su Sokoto su ina ne, kowa fa nan area yake zuwa ya nemi abinci. To in aka ce tsadar wuta ta sa ana rufe kamfanonuwa, to me zai faru?
Abin ya ɓaci har ya kai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba don komai ba, saboda a in dai ba kamar ita gwamnatin Najeriya so take yi gaba ɗaya tattalin arzikin ƙananan masana'antu ya koma hannun a hukumar ba da wutar lantarki ba, to yanayin yadda ta saka kuɗi a halin yanzu, yanayin ya kai ko dai in an yi kayan talaka ya kasa saya, ko kuma ita kanta kamfani ta kasa yin aiki, saboda idan ta tattara duk abin da take da shi bai wuce ta biya kuɗin wuta da shi ba. Alal misali, idan misali kana yin aikin da za ka sha wutar miliyan 1 a wata, a daidai lokacin da unit ɗin bai fi 75 ko 80 ba, a yanzu ana maganar za ka biya 210 ko 220 ko wani adadi mai kama da haka a matsayin unit. In a simple arithmetic sai mu ce kawai kuɗin ya yi tripling, kuɗin ya ruɓanya gida uku. To idan aka ce
Shin kowane ƙoƙari ƙungiyar tasu take? Shi ma shugaban ƙungiyar ya yi kira ga gwamnati da hukumar ta KEDCO da su duba wannan al'amari.
Babban ƙalubale da ya tunkaro mu yanzu kuma a kansa muke. Wannan ƙalubalen ya fi ƙarfinmu, dole dole sai gwamnati ta shiga. Muna roƙon gwamnatin Kano kamar da ta samar da mu, muna roƙonta da ta shigo wannan lamari da muka samu muka tsinci kanmu a ciki. Akwai hukuma wanda take raba wutar lantarki wanda ake ce ma KEDCO, wanda a wannan lokaci ta zo ta ƙara mana kuɗin da ba za mu iya ɗauka ba. A mu abokanan masana'antu, mu abokanan sana'a su ne, wanda zan iya cewa ya kamata kamar August ɗin da ya wuce sun zo sun ƙara mana tariff, ma'ana sun ƙara mana kuɗin wuta wanda ba su sanar da mu ba. Idan kana biyan naira 3,000, sai ka biya naira 12,000. A suna ba mu unit, duk unit akan naira 72 da 3 da 4, ya yi nisa da 5, amma lokaci guda suka kawo mana unit 209 na August kenan, watan da ya wuce baya, wanda ba za mu iya biyan sa ba. Muna roƙon gwamnati da kwamishina, matashin haziƙin kwamishina, honorable kwamishina na kasuwanci Alhaji Adamu Aliyu Kibiya, da ya shigo mana wannan lamarin ya daidaita mu. Sannan muna roƙon a ɓangaren KEDCO, su ma hukuma ne masu zaman kansu ko masu adalci, muna roƙon su da su duba wannan lamarin, su duba masana'antun. Muna tare da su, abokanan sana'armu ne, su shigo su duba, mu zo mu zauna mu daidaita tsakaninmu. Kai ka sarrafa kayanka, ba yadda za a yi mota ta shiga, babban mota ta shiga ta ɗiba ta fita, sai dai wani wajen a tura a kura, wani wajen a ɗaura a ka a fito kan titi. Wato muna buƙatar wannan hanyoyin, gwamnatin Kano ta zo ta shiga ta yi mana hanyoyin nan saboda haɓaka kasuwanci.
A wannan jiha mai albarka wanda take Kano State, kuma aka ce cibiya na kasuwanci. To wannan kalubalen da muke fama to shine. Sannan sai wato muna buƙatar a taimaka mana ɓangaren wato jari. Akwai wato ɓangare da ake bada aron loan kuɗi, wanda muna da ƙananan masana'antu waɗanda wasu sun kakkarye saboda rashin jari, rashin kuɗi a hannu. To muna buƙatar gwamnati ta shigo ta ba mu loan ɗin nan, ya zama to an haɓaka kasuwanci, ya ci gaba da mu'amala, an ci gaba da mu'amala na kasuwanci a wannan gari na Kano.
Shugaban ƙungiyar ya yi kira ga gwamnati da hukumar ta KEDCO da su duba wannan al'amari wanda zai dasa dubban al'ummar ƙasar nan cikin ƙuncin rashin aikin yi.